Shirin ya bayar da bashi mara ruwa na naira 20,000 20,000 ga masu ƙananan sana'o'i tare da koyawa wasu mata da matasa sana'o'i da suka haɗa da ɗinki, dafa abinci, koya kwalliya ta zamani, kafinta, motsa jiki, koyar da ilimin kwamfuta da dai sauran wasu sana'o'in da aka san za su taimaka wa waɗanda za a horas ɗin. Shi dai wannan shirin na da manufar rage zaman banza ga mata da kuma matasa. Ɗan majalisa mai wakiltar Katsina a majalisar dokoki ta jihar Katsina, Honorable Ali Abu Albaba, ya bayyana shugaban ƙungiyar Dr. Bara'u Tanimu a matsayin mutum mai kishi da son ci gaban al'umma.
Dokta ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin ya kyautata rayuwar al'umma. Ba tun yanzu yake wannan faɗi tashin ba. Kusan duk ƙananan hukumomin da ke jihar nan baki ɗaya babu inda babu presence ɗin shi. An zagaya ko ina kuma ana ba da tallafi gwargwadon iko. So wannan abu da dakta ke yi ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kullum tunanin shi wace gudunmawa zai kawo domin ci gaban al'umma. Yau ɗin nan ga cikin ikon Allah da taimakon shi mun zo mu iske an ƙaddamar da koya ma wasu bayan Allah sana'o'i, ƙananan sana'o'i wanda za su iya yi na gida kuma da ba su jari wanda za su riƙa gudanar da sana'o'in nan.
Shugaban ƙungiyar ta Island Survive Foundation, Dr. Bara'u Tanimu Walin Kudin Katsina, ya ce wannan cibiya ta ɗauki aƙalla shekara 10 tana yin aikin taimakon al'umma kuma ba za ta gajiya ba, domin wannan shine manufar cibiyar na inganta rayuwar al'umma.
Yana da kyau a sake farfaɗo da wannan hidindimu da muka saba yi da su. To da farko mun yi wasu programs da yawa wanda ya shafi yawanci tallafawa marayu, gajiyayyu da 'yan gudun hijira, sannan kuma da ba da tallafi na koyon sana'o'i da kuma ba da jari don sana'a. To yanzu da muka dawo yanayin yadda ƙasa take, sai muka zo muka zaɓi wasu sana'o'i kaɗan wanda za mu ci gaba ɗabbaka abubuwan da muka saba. Wannan taro muhimmin kiran shi shine mu kirawo mutane saboda su ƙara mana ƙarfin gwiwa. To za mu yi programs kamar guda huɗu da muka shirya. Na farko, yawancin a baya da yake ba mu da skill acquisition center, that is ma'aikata ta koyon sana'o'in, sai idan muka ɗauki ɗalibai sai mu je mu samu masana'anta, sai mu kai ɗaliban, sai mu ringa bibiyar su har su samu su iya training. To yanzu tunda muna da ɗan wadataccen wuri, sai muka ga za mu iya farawa da wasu daga cikin hidimomin kamar guda huɗu. Na farko akwai gefen teloli. Za mu ringa ɗaukar teloli wanda za a koya musu sana'a. Idan sun yi yawan da center ɗin ba za mu iya yi, za mu tura su ko santar gwamnati ko kuma mu nemi wanda muke biya kuɗi don a ci gaba da training.
Magajin garin Katsina Alhaji Aminu Abdulmumin Kabir, wanda ya samu wakilcin wakilin kudu Alhaji Abdu Ilyasu, ya yi maraba da irin abubuwan da wannan cibiya ke yi, ya kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da abin da su yi abin da ya dace, kada su sanya wasa a ciki.
Duk mutumin da ya assasa wani abu na alhairi wanda kuma ba a san iyaka alherin nan ba, ba a kuma san iyaka inda alherin nan zai tsaya ba, dole abin tunani ne, abin hange ne, abin dibawa ne, abin a diba irin ƙoƙarin da Walin Kudin Katsina ya yi, kuma abin a yaba mashi ne dole.
Hajiya Yalwati Abdullahi, shugaban ƙungiyar 'yan Ladan Islamiyya and Women Training Center, ta yi duba irin hidindimun da wannan cibiya ke yi ta Island Survive Foundation a mahanga ta Musulunci, inda ta ce wannan aikin alheri ne wanda ya kamata a yi koyi da shi. Ta kuma ƙara bayanin ta da kawo ayoyi da hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Wato makasudin wannan taro wanda Dr. Bara'u Tanimu Walin Kudu na ɗaya ya abin nan ya assasa, ya ce a zo a ƙaddamas saboda burin ƙungiyar shi, ko kuma in ce irin ƙudurin da ke gare shi cikin rai na tallafa ma mata da matasa da marayu da jawarawa. Wannan abin nan shiri nashi, akalla ni dai hasata na san shi wajen shekara 4 da ya wuce.
Tun wajen 2019 na san yana wannan program ɗin nashi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Daga cikin waɗanda suka amfana da irin waɗannan abubuwa na alheri sun yi godiya ga Sarki Allah tare da yaba ma ita wannan cibiya ta hanyar inganta rayuwarsu.
Mun gode, mun gode, mun samu 20,000. Ubangijinmu Allah kuma ya sa masa albarka. Wannan ba ƙaramin aikin shi ba ne, ya saba yi 100% taimakon marayu da gajiyayyi bayan Allah duk inda suke. Wannan bawan Allah shekara da shekaru yana ta yi bakin ƙoƙarin shi, kuma Allah ya sa mai albarka.
Wannan taimako ba fara te ba, dama tun can tana yi, kuma mun amfana da wannan abu ba masu ɗaya ba. Tana ba mu kuma yadda aka ba mu haka muke ba da su, ba mu ƙari ko kwabo. Haka wannan bawan Allah yake taimaka mana da masu marayu da wasu jarwarawa da tsofaffi da duk mai son wani neman taimako.
Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Bako, Bakandamiya Talabijin.